Turƙashi, cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin na Labarina. To fa, a lokacin da mahaifiyar Sumayya ta yanke jiki ta faɗi, mun ga inda Baba Ɗan Audu nan take ya kira Abba domin faɗa mai halin da ake ciki. Lokacin da aka kai mahaifiyar Sumayya asibiti, mun ga inda su Fulani suka je domin duba halin da mahaifiyar Sumayya ke ciki. Wannan kenan. Bayan haka kuma, mun ga inda sarki ke faɗa wa Abba dole sai ya saki matarsa Sumayya. Turƙashi, lallai lallai inda Jamila da Kilishi, lokacin da Jamila ke wa Kilishi 'yan laɓe yayin fitowar Kilishi daga ɗakin Fulani, lokacin da Kilishi ke zuwa duba Amira, ashe ba duba ta ta je ba, ta je kitsa mata munafunci ne, inda yayin fitowar Kilishi sai karab sai ta ga Jamila na musu 'yan laɓe. Nan take Kilishi ke tambayar Jamila mene ya faru, me kuma menene ya kawo ki nan? Inda Jamila ke cewa hanya ce ta zo wucewa da ni, amma ni ba wani abu na zo yi nan ba. A nan dai Kilishi ta so fuskantar abin da ya faru, inda Kilishi ke cewa munafuka, wallahi yau sai kin faɗa min gaskiya, sannan kuma sai kin faɗa min abin da kika ji ana faɗa. A nan dai Jamila ta yi wayo sosai, inda Jamila ta yi kicin kicin ta ce ita fa bata san me ake faɗa ba fa, don ita hanya ce ta zo wucewa da ita. A nan dai ana cikin haka cece kuce tsakanin Kilishi da kuma Jamila, sai ga Hajiya nan, inda Hajiya ke cewa wai hayaniyar mece haka? Nan dai Hajiya sai ta ce wuce wajen zaman makoki Kilishi, ke ma wuce in je in same ku a can. Bayan haka kuma lokacin da aka kwantar da mahaifiyar Sumayya a asibiti, inda su Fulani sun je duban mahaifiyar Sumayya, a nan dai mahaifiyar Sumayya ta tashi ta fara gaigaya wa su Fulani magana, inda mahaifiyar Sumayya ke cewa duk laifinku ne, kun zo kun ja min kun sa 'yata a masifa, shi ya sa ni yanzu ba na da nutsuwa ko ɗaya. A nan dai Fulani ke cewa don Allah Hajiya ki shiru, mu fa ba laifinmu ba ne ba, 'yarki ce ta aikata wannan abu. Bayan Sumayya ta ji yadda Fulani ke faɗa wa mahaifiyarta wannan magana, Sumayya ranta ya ɓaci sosai, inda Abba da yake tsaye yake cewa Fulani, in dai in ba alkhairi ne ke ma ya kawo ki ba, za ki iya fita daga nan wajen ki zo ki tafi. Nan dai Abba ya yi magana. Bayan Abba ya ƙullo maganar da sarki ya faɗa mai, inda sarki ya ce mai lallai lallai dole sai ya saki matarsa wato Sumayya. Abba yana so dai ya ce wa sarki gaskiya ba zai iya wannan abun ba, sakamakon cewa ya san sarki shi ma bai nufe shi da alkhairi ba. Ta yaya za a ce mai ya saki matar shi a wannan yanayin da yake ciki? Gaskiya shi ma ya san ba zai iya wannan abun ba. To mai saurare, ku dai ku ƙara gyara zama don jin cikakken abin da muka zo da shi. Sannan idan wannan ne farkon zuwa ku, to ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu da za mu yi a gaba, inda za ku ji.